Tofa da alama tsuguna bata ƙare ba, domin jama'a kamar ƙiris suke jira ta ɗora, kuma sai gashi ta ɗora ɗin. Wato jaruma Maryam Yahaya ce ta wallafa wa'annan hotunan a shafinta na Instagram, wa'inda ɗora su ya fara kawo cece-kuce tsakanin mabiya, wato masoya, da kuma wa'inda ba sa ƙaunar jarumar, yayin da kuma 'yan ba ruwana ma suke faman tofa albarkacin bakinsu akan jaruma Maryam Yahaya. Dama dai tuntuni dai ana ta faman cece-kuce akan abin da ba za a rasa ba akan jarumar, ganin irin wayoyin da ke hannun jarumar wanda aka musu alƙalman kuɗi kusan naira 800,000 a hannunta, ganin cewa yaushe ma ta shigo wato Hausa Film Industry, wato Kannywood, wanda wasu suke ikirarin cewa fa kallon fim ɗin Mansur ta je, jarumi Ali Nuhu ya ɗauko ta ya ba ta role mai girma a cikin fim ɗin, wanda shine ya zama silar ɗaukaka ta. Amma abin da ke ba al'umma mamaki, an ga kwana-kwanan nan jarumar ta buɗe wajen sai da takalma da jakunkuna a babban guri, wanda jarumai da dama suka je suka taya ta murna, ciki kuma har da mai gidanta jarumi Ali Nuhu. Jama'a da dama suna magana akan motar da Maryam Yahaya take hawa, ganin shekarunta da kuma rashin daɗewarta a cikin masana'antar shirya fina-finai ta industry. To hakan ce ta sa aka saka ido matuka akan jarumar. To amma ga abin mamaki, sai ake ganin cewa irin hotuna da kuma yanayin shiga da jarumar take yi, abin yana jan hankalin mutane matuƙa, wa'inda wasu suke ganin cewa wannan bai dace ba, wannan kuma ba al'adar malam Bahaushe ake nuna ba, face ana gurɓatar da tarbiyya ne. Idan ba ku manta ba, bari mu ja ku baya kaɗan. Wannan ma ta faru a ranar da Najeriya ta cika shekaru 50 da wani abu, wato a wannan lokaci ma an samu jaruma Fati Washa, yayin da ita ma ta wallafa wani hoto wanda jama'a suka ta faman cece kuce akan bata saka wato brazier ba, abin da ake kira bra, wanda maganar ta kawo cece kuce da sa'insa tsakanin ɗumbin masoya, yayin da kowa ya tofa albarkacin bakinsa. Ana tsaka da haka kuma sai ga jaruma Maryam Yahaya ita ma ta sako wa'annan zafafan hotuna nata, wa'inda yanzu suke yamutsa hazo a kafafen sada zumunta kamar irin su Facebook da Instagram ɗin da Twitter da ma WhatsApp baki ɗaya. To jama'a dai, abin da ake so ko da yaushe shine ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Wannan hadisi ne, domin abin da jama'a ba su sani ba shine rayuwar jaruman nan ta bambanta da rayuwar kowa da kowa, domin su al'umman nan da suke burgewa suke ba su abinci, suke ba su sutura da komai. Don haka ya zama wajibi su ringa sauka daga kan wasu ƙa'idoji da zai siffanta su ko daidaita su da wanda ba celebrity ba, wato fitacce. Don haka su a ganin su, su na kowa da kowa ne, na kudu da arewa ne, sannan kuma na ƙasa ne baki ɗaya, kuma su na duniya ne. Don haka suke ƙoƙarin yin shiga wato daidai da yadda duniya za ta fahimce su a matsayin wayayyu. Ba kariya muke ƙoƙarin bawa jaruman ba, a'a, face dai muna ƙoƙarin mu nusar da al'umma cewa wa'annan dai jaruman akwai bambancin rayuwa tsakanin su da abin da ake kira layman, wato mu 'yan kallo. Don haka wani abun sai ana yi musu uzuri, domin me? Sun riga sun wanke kafa sun saka a cikin masana'anta ta shirya fina-finai. To dole sai an samu saɓanin abin da ake tunani a ringa gani a ko da yaushe. Wannan misali da za a duba shine kowane industry na duniya, kama daga Bollywood wanda ya kafu sama da shekara 100 baya, kama daga Nollywood wato na America, to za ku ga cewa industry ne da komai da ake tunani yana faruwa sama da haka, amma sai dai su suna aiwatar da abinsu ne cikin ilimi da hikima da basira da tunani, ba kamar yadda industry ɗinmu, wato local Hausa industry ɗinmu, yake aiwatar da al'amura ba. Mu dai abin da za mu ce, Allah Subhanahu wata'ala ya ganar da su daidai Daidai ne, ya kuma ba su ikon bin wannan daidai. Amin summa amin.